Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake. Dama.
Zaki yaya.
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka yanzu? Ina take? Me ya kawo ka? Na ce me ka zo nema yanzu? Maza ka tafi ka je ka nemo ta. Ka wuce maza. Na gaya maka. Maza maza ka je ka nemo ta duk inda take.
Dama ni can babba.
Saboda Allah, me za mu ce wa iyayensu? Me zan ce wa uwansu? Amana.
Hajiya Babba, ba kuka zaki ba, addu'a ce taki. Hajiya Babba, insha Allahu ba za mu ji kunya ba, Hajiya Babba. Ki yi haƙuri, Hajiya Babba, ki danna zuciyarki. Za ta fito ne.
Rana zafi, inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi. Wayyo wayyo ni Allah, wayyo wayyo. Ina zan sa kaina ne?
Duk fa na fahimci me kike nufi.
Ba ni magani.
In yi tuƙi a hankali, in je lafiya, in dawo miki da mijinki lafiya. Wannan shine abin da kike nufi. Insha Allahu yadda kika faɗa hakan za a yi.
Na kaiwa kukana.
Dole in nemo ki duk inda kika shiga, Fatima. Ba zan taɓa bari ki ɓata ba. Ba zan bari ki ɓata ba, Fatima.
Da ni ban gano ba. Waye zai faɗan faɗa kaɗan ne ko da ba zan so ba. Zuciya kuka take, idaniya kuka suke, hawaye zuba suke, ganin safiya dare nake. Yaya
‘Yan mata, ya aka yi? Ba ki ji ba? Eh? To, abin haka yake?
Me nama, sauri ka yanka mu kaji. Ka san naman ka duk unguwan nan ba inda ya kai shi daɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sauri Allah tambaya nake da Allah, ko Allah ya sa kun ga baiwar Allah nan?
Allah, ban san ta ba.
Kai, amma kai an yi lusarin namiji. Wa ya gaya maka a zamanin nan ana barin kyawawan mata irin wannan suna fitowa? To wallahi barin ga maka, ko ni na ganta sai na ɗauke ta na ɓoye ta.
Amma ji mana, me naka?
Ya ka ci kukuye ni, bawan Allah.
Wanda bura uba, daga tambaya kawai sai ka
To kai an gaya maka a zamanin nan ana barin kyawawan mata suna fitowa? Muna nan ma ɓoye su ake yi.
Sannun ku. Dan Allah taimako nake yi mako ma. Wasu ne sauka ce mun waya, ina son zan kira mijina. Dan Allah ku taimaka min.
Ke Badariya, lallai kuna tabbatar da cewa ke yan fari ce. Kawai daga zuwa ta mana wannan tatsuniyar ta da shine zaki yadda ki bata wayan ki? Wa ya sani ma ko kishiyar ki ce ta yi miki cune?
Saboda karki wubda dattijan mijinta.
Dan Allah ku taimaka min, ban ma san wanda kuke magana ba. Ku taimaka min.
Amma ni ma dai ban da ni, me zai kawo ni nan unguwar neman Fatima? Da ya kamata a ce na nufi tasha. Ba mamaki ko za ta ce za ta koma Ghana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina na barkin kuma?
Yata, in dai aron waya ce, gata. Gata.
Baba, na gode, na gode sosai. Da Allah minti ɗaya, mijina zan ɗan kira.
Ki yi a hankali, ba wani abu. Kira shi a hankali.
Na gode.
Allah sa dai lafiya. Yata, ƙara buga, watakila baya kusa da wayar ne. Ƙara buga, karki damu.
Wake ta TikTok. Ni biyu dokar zama kira uwar ɗaki na. Yawwa.
To, Baba Tala, yau kwalliyan ma sai an nuna mun? Yau kawai ki ce in jawo Alhaji Tanko.
Ku ji ni wai da shashanci. Ni da ɗan tugi ɗin nawa, matar da ba ta iya sawa mutane ko tugi ɗin. Wai in ji zan kira ta bidiyo call. Ina.
Hello Baba Tala, lafiya na ga kin kashe bidiyo call ɗin?
Uwar ɗaki na, batta maganan bidiyo call ɗin nan, albishir na zo miki da shi.
Kai Baba Tala, ba na a gurguje.
Kuciyarki ta tashi yau, 'yar Ghana ta gudu.
Dan girman Allah Baba Tala, kar ki mun fa wasa.
Ana wasa da labari mai kama da mutuwa ne? Wallahi da kafarta ta bar gidan. Ga can muguwar surukanki a falo a zaune tana zub da hawaye, ta kai Ahmad ya je neman ta.
Kai Baba Tala, kashe wayarki yanzu yanzu nan zaki ji alert. Bari na kira shi dan na san yanzu yake buƙata ta, nima kuma yanzu nake buƙatar shi. Kashe, kashe, yanzu zan sa miki kuɗi.
Allah ko uwar ɗaki na.
Yallaɓai, ina ganin gaskiya, ina ga na kira duk abokanan aiki na da kowa da kowa ya ce min bai ga wucewar wata mai suna Fatima ba, kuma na duba kamar a rijista ma ina ganin gaskiya ba mu da wannan sunan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What have I done?
Rikici kuka yi da ita ne, kasan 'yan matan yanzu ba sai.
Ba fa budurwata ba ce, matata ce ta aure. Kuma kaf ƙasan nan babu wanda ta sani bayan ni.
Amma in ka sake ta ka bar ta a titi ta fito tana ta abun nan, ta baro ɗan uwanta nata za cikin kai kaɗai take, amma ka baro ta kawai ta tafi. Yanzu shi sai ka maza ka garzaya ka je gurin ka kai report zuwa gurin 'yan sanda kafin ka haɗa rikicin ƙasa da ƙasa. Haba. Kawai mutum ya zo ana ta abun nan. Haba.
Kawai. Dala, salamu alaikum.
Salam, barka da yadda.
Allah, a tashar nan da kuke.
Eh.
Da Allah, babu wata da kuka gani, wata fara haka 'yar doguwa?
Wallahi yallaɓai, ba mu ga kowacce ba. Ba wacce muka gani wallahi. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye zai faɗan abin da tun da ni ban gano ba? Waye zai faɗan faɗa kaɗan ne ko da
Na san dama ba zai ɗauki wayar ba.
So ba. Zuciya kuka take, idaniya kuka suke, hawaye zuba suke.
Wallahi sai na amfani ɓatan wannan wulaƙantacciyar matar tashi.
Nake yaya za na yo?
To wa alaikum.
Yaya wai nake?
Kalmomin soyayya ɗaya biyu ya isa in aiki raƙumi da akala. Normal.
Sani ba, ban sani ba.
Da alama dai yarinyar nan bata dawo ba. Bata dawo ba. Salamu alaikum. Fatima. Ina kuma kika shiga? Ake ta neman ki, hankalin kowa ya tashi a gida. Ba kya tunanin wani hali za mu shiga na rashin ki?
Kai haƙuri Ahmad, wallahi ba da gangan ne ba, ɓata na yi.
Kaga wanda ya kawo ta.
Bawan Allah, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Baka san girman irin taimakon da kai mana ba na kawo wannan baiwar Allah. Gaskiya na gode ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ai, kafin ka gode min, ka gode ma Allah. Kuma iyalinka Allah ya sa mai hankali ce, mai nutsuwa ce. Dan ma ba waya a hannunta saboda irin damuwar da za ku shiga. Ta damu ƙwarai da gaske. To amma da yake tana da hankali, alhamdulillah, sai a gode wa Allah.
Wallahi haka kwatance. Da kwatance, da kwatance tukunna. Sannan ya gano yaya Alhaji. Sai ce, eh to lalle 'yar nan gidan ce.
Ayya.
Shine ya kawo ta.
Saboda haka ni na baro sana'a ta ne, ban kulle shago ba, da Allah zan koma.
A to bari mana in zo in kai ka. Key mota na nema ya na nema na rasa wajen neman ta. Na zo ne in ɗauki spare key ɗin.
Eh, da ka zauna ma ka kula da iyalinka, saboda a daidaita sahun da muka zo da shi yana nan a bakin hanya.
To mu je mana in raka ka. Eh.
To an gode fa.
To madalla.
Allah saka da An gode.
Ai ba komai, ba Ai da na kowa ne.
Haka ne, Allah bar zumunci.
Ko da abin da kai, kai dan kanka kake yi. Ai ba wani abu ba ne.
Haka ne, an gode.
Madalla, na barku.
Madalla, Allah ya kiyaye. Yawwa.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba da sani na na yi ba, ɓacewa na.
Kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Ba wani abu. Ai wannan abin da kika yi, ai kin yi ne ma yadda Allah zai sa wannan hankalinsa, kin ga zai dawo gida, hankalinsa zai kwanta, ya dawo gida, ya dinga zama a gida.
He he, ai na yi yaya babba. Shi yasa ce ki kwantar da hankalinki, kar ki wani daga hankalinki, babu abin da zai faru. Wannan fa abin da Fatima ta yi ba komai ba ne illa kirsa ta mata.
Wannan kirsa ta yi amfani wallahi, tunda hankalinsa zai dawo gida. Yawwa. Alhamdulillahi.
Ciwo kika ji haka a hannu? Tashi, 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 tashi mu je asibiti. Tashi.
A'a, dan Allah zauna.
To.
Zauna tukunna, zauna. Yawwa. Ka zauna ka kula da ita tukunna. Ka ji duk wayansu abubuwa, mu bari mu tafi. Tukun. Ka zauna ka saurare ta. Ka ji ko?
To.
Tashi mu tafi. Eh. Tashi mana.
To.
Bari mu je, in ya so sai a zo a kawo muku abinci tukunna. Kafin ma a ce za a yi wani abin nan. Kin ji ko? Bari a kawo abinci.
Algaita TV Nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya na gare ki a ɓaci haka?
Ina saƙon da na ce maka ka dawo min da shi cikin gidan nan?
Haka ne. Wallahi tallahi sai na je.
Kai kai! Ya na ganka a guje.
Iyali na an ce ta ce sayo wani abin haɗa girki. Wai Dahir Kori.
Babu abin da iyalinka ba za ta yi maka ba. Akwai masu kwaikwayon fasaha.
Yawwa.
Eh, suna yin kalolin robobin da kuma yanayin design ɗin, amma ba ainihin Dahir Kori ɗin ba ne. Kaga Dahir Kori.
Lallan tambaye ki?
Tambaye ni.
Wai a wace watan, wanne wata ne ma, kwana nawa ga wata ne da wace shekara ma na aure ki?
Shekarar da aka buɗe kamfanin Dahir Kori da kuma watan da Dahir Kori ya fara fitowa.
Ashe ku ban daɗe da aure. Sai yau da safin izo mu. Haka ne. Har aje sayo Dahir Kori a baka zero kori.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
In ci gaba da hura ko ya daina miki zafi?
Dama ashe har yanzu kana so na?
Dan Allah ki daina guduwa kina bari na.
To me yasa kake wahalar da ni?
Ni kaɗai na san irin tashin hankalin da na shiga a lokacin da na neme ki na rasa. Ni kaɗai irin na san raɗaɗin da na ji daga lokacin da na neme ki na rasa. Tabbas ba zan iya jure zafin rashin ki ba a duk lokacin da kika yi nesa da ni.
Kana so na ashe. Ashe ban yi asarar ka ba. Ashe za ka dawo gare ni. Ba zan taɓa ka ba, Ahmad. Ba zan matso inda kake ba. Amma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ka taimaka kamar rai. Ka faɗa min wani irin laifi na maka, Ahmad. Ka faɗa min dalilin da ya kawo wannan tsamin tsakanina da kai. Mijina, ai manuniya ta nuna. Har yanzu kana so na. Me zai hana tsakaninmu ni da kai miji da mata? Mu zauna mu gane mecece matsalar mu ɗinke ɓarakan nan.
Kada ki ƙara cewa ni da ke miji da mata ne. Kayya, kayya, wannan me na aikata haka? Wannan abin da na aikata da me ya kama?
Ko a yanzu an samu ci gaba. Tunda ka iya kafa min doka, mijina. Oh, Ahmad. Ba zan ƙara kiran ka da suna mijina ba, tunda ba ka son suna. Zan kira ka da sunan da kake so na kira ka. Ka faɗa min da abin da kake so shi zan maka. Idan har yana daga cikin sharuɗoɗinka. Ka taimaka min, Ahmad. Ko me za ka min ka mun. Amma don Allah kar ka rabu da ni. Kar ka rabu da ni. Zuciyata ta riga da ta saba da kai. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka taimaka. Ka yi min komai. Amma kada ka rabu da ni. Kada ka rabu da ni. Kada ka rabu da ni don Allah.
Me ya kawo ni? Kamar a ƙasa na kwanta. Ya aka yi na hau kan gado? Ina Ahmad? Ina kwana, Ahmad?
Lafiya ƙalau. Ga waya ce na saya miki, na kuma yi miki swapping layinki. Sai ki ci gaba da amfani da shi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Na sa lambata da lambar Hajiya. Duk lokacin da kike buƙatan wani abu ko kuma za ki fita, sai ki kira ki gaya mun. Amma kada ki sake fita ke kaɗai. Kin ga dai abin da ya faru jiya.
Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka mun afuwa da Allah.
Ba komai, ya wuce. Ah, jiya kin ce in saka duk sharuɗan da zan saka akan zamantakewar aurenmu da ke za ki bi. Haka ne?
Eh, idan hakan zai haifar da maslaha a tsakaninmu.
Fine. Fatima, ina so da Allah daga yau mu sauya mu'amalar mu ta mata da miji, mu koma tamkar wa da ƙanwarsa. Na san hakan zai saki cikin ruɗani, za ki kasa fahimtar me nake so in gaya miki. Amma ina so ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Akwai dalilai, akwai hujjoji da ya sa nake gaya miki waɗannan maganganun. Amma zan miki bayani daga baya. Ah, kamar yadda na gaya miki, ki ma manta da cewa ni da ke mun taɓa zama a matsayin mata da miji. Ki ɗauka tamkar wanki nake, ki ɗauka tamkar ƙanwata kike wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma waɗannan maganganun da nake gaya miki ba na so su Hajiya su sani, ba na so kowa ya sani. Da Hajiya da Tala mu ci gaba da zama a matsayin mata da miji a gurinsu. Amma mu'amala ta aure hatta gurin kwanciya za mu raba tsakanina da ke. Hello, kana waje ne? Ok, ga nan zuwa.
Ok. Eh, to ba damuwa eh. Shikenan, sai mun yi magana kenan. Hello? Kana ina?
Gashi na zo bakin ƙofar ma ina so in dan shiga. Wani ya hana ni shiga, wai ba zan shiga ba. Eh, ga wayar, ga wayar, kai magana da shi.
Alo? Yallaɓai, ai ban san ƙaninka ba ne. Wallahi ban san ƙaninka ba ne, yallaɓai.
Kar ka damu, ai ba laifinka ba ne, aikin ka kake yi.
To shikenan.
Amma ya kuka yi da shi ne wai, me yake faruwa?
Yallaɓai, ni ban taɓa ganin irin wannan mutum ba. Sam sam ban taɓa ganin sa ba.
Yallaɓai, da Allah ba ni waya ta, haba da Allah. Gadi kake fa, ba wani aikin yaɗa labarai ba ko wani sanin halayyar ɗan adam. Za ka ce baka taɓa ganin mutane masu irin ɗabi'una ba ne ko menene? Kamfaninmu ne ba. To yanzu na ci jarabawa ko har yanzu ina cikin point ɗin ba zan wuce ba ne?
Yi haƙuri, wuce.
Ku daina irin wannan da Allah. Kun zo an ɗauke ku aiki amma ku riƙa wa mutane wulaƙanci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kayan lefe.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamani shine a kama ta lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Amma me zai sa wannan mafarkin ya zama gaskiya? Idan har lefenki baya ɗauke da sarƙoƙi da abin hannu na tashin kai, to tabbas lefenki zai zama bashi da wani armashi. Yanzu tambayar guda ɗaya ce, shin a ina za a iya samun wannan kaya masu ƙayatarwa da kuma firgita hankalin magauta? Amsar guda ɗaya ce, ku zo kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani waɗanda suka haɗa da stones kamar su zircon, American diamond. Muna da gold plated, wato wadda ake kira da tsoman gwal, sannan muna da kowane irin fashion na ɗan kunne da zobe har ma da abin hannu. A matsayin ki na amarya wacce take so ta fita kunya, ki tabbatar ba a yi miki sadidaiduwa ba. A zo a haɗa miki lefanki a kamfaninmu na Modish. Kuma dangin amarya da ƙawayen amarya, ku tabbatar ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish domin mu fitar da ku kunya.
A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har inda kuke. Kawai kuma na magana ta WhatsApp a wannan lambar ita ce 08061614940. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, One by Line, shop number L341, wato shago mai lamba 341. Sai kun zo.
Jiri kusa wani marhaban muke yi.
Ya zama dole a gare su su yi fashi da makami, domin kuwa suna so su rayu ne kamar kowa. Poland da Bhushan kuma suna da sauri wajen yin fashi da makami. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Poland da Bhushan sun kafa sabuwar ƙungiyar su ta daba. Bayan kafa wannan ƙungiyar da Poland da Bhushan suka yi, sun zama masu ƙarfi sosai ta yadda kowa a garin Begusarai sai da ya musu biyayya da mubaya'a. Su suke da hurumi da za su mallaki ko'ina a cikin garin Begusarai. Poland da Bhushan sun zama tamkar abin bauta ga talakawan da suke cikin garin Begusarai.
Mr. Takur!
Gidan Mulki, Gidan Mulki.
Na hau sama gashi ban ɗau tsintsiya ba. Madam, ba ni tsintsiya.
Amma masoyina, za ka iya aure na kuwa?
Joya. A lokaci da yawa mata suna yawan yi min irin wannan tambayar.
Sha sha sha. Idan kana son nishaɗi, me yasa baka kira wata mai rawa ba, Prem?
Ka daure kai haƙuri mana, ranka ya daɗe, kamun afuwa mana, ba mu samu kuɗin ba ne.
Me yasa tun farkon zuwanka baka gaya min haka ba?
Ina iya maganin dukkanin wata matsala da ta tunkaro ni, amma ban iya lissafi ba, Busha.
Bana buƙatar matan da zan aura ta koma ta ci gaba da makaranta.
Idan har mijin da zai auri Punam bai yadda ta koma makaranta ta ci gaba da karatu ba, to ba za ta ci gaba da karatun ba.
Gidan Mulki, Gidan Mulki.
Dan kunnen aure na ne, kar ka ba da su, kai haƙuri ka bar min su.
Idan har kika auri wani mutumin, za ki kwashe rayuwarki ne kawai. Kina fita neman abinci, babu sutura mai kyau, ba makwanci mai kyau. Ina so ki dinga tunawa da wannan yarinya ta.
Na akwai alburushi, kada ki harba.
Shi ya sa ma na ɗauko ta.
Ayya!
Kin ga za ta harbe jikanta.
Sunana Lakan Takur. Lakan Bushan Takur. Wannan ita ce Puna, ita ce matar da zan aura.
Muna yin kasuwanci da ku shekaru da dama, amma duba. Kalli abin da Lakan ya yi wa ɗana, dube shi, kalli jikinsa. Idan ba
Alƙawarurruka na yawancinsu sun sha bamban da niyyata. Baba! Baba, ka tashi!
Gidan Mulki zai fara zuwa muku ranar Juma'a, 16 ga watan Mayu na wannan shekarar, misalin ƙarfe 9:30 na dare. Sannan kuma zai zo muku a YouTube channel na Gidan Mulki, misalin ƙarfe 9 na dare. Maimaicin Gidan Mulki zai zo muku ranar Lahadi, misalin ƙarfe 7 na dare, duka a tashar Algaita TV.
Gidan Mulki shiri ne mai dogon zango daga Algaita TV.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Kallah na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi. Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. A yi haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakar su da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA saman Bene C10 domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke da cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Ai mun zaci ba za ki shigo ba.
Ni ko me zai hana ni shigowa bayan ina da Dr. Wanka?
To ai ke gaba ɗaya mun zata ke shanye, dan ke shanye karatu a wurin ki ba abu ba ne mai wahala.
Honey, wayannan su ma suna taimako na sosai a makarantar nan.
Yi mata waƙa, yi mata waƙa.
Farida, Farida, ga Hajiya Farida.
Kai! Asiri aka ma. Wallahi asiri ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ina Habibin yake? Ina ciki. Classmates ina ne?
Gaba dai gaba dai kamfanin Kannywood Movie Hub tamkar ƙwaryar roro in ji masu iya magana. Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Kai, malam, ya zaka rinka kiran matar aure haka kai tsaye?
Dan Allah kar ka fara barin wannan abin ya yi tasiri a zuciyarka.
Duk mutumin da ya kalli matarka, to wuta ya kalla. Kowane ne shi a wajenka.
Na rantse da Allah yanzu ji nake zuciyata an ji ka san ta bindiga haka nake ji.
Wannan ai sakacinka ne wallahi Habibu. Ta ya za a yi ka bar ƙarti haka kawai su zo su ringa zama a cikin gidanka suna bajiya suna abin da suka ga dama? Yanzu kai tsakaninka da Allah babu wani abin da kake ji a zuciyanka.
Kishin maza, kishin maza. Bisa ga shiryawar producer Abba Kabugawa, fasihin darakta Alikum Zaksak, ci gaban shirin namijin kishi. Badakalar kishi ta tumbatsa, ta ta'azzara, tamkar yaƙin basasa. To shin ina aka dosa a wannan karan? Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Allahu Ban gane in yi haƙuri ba, kai in kai ne za ka yarda?
Za ka yarda ka ci irin wannan a ce suna shigowa cikin gidanka? Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah sai na muku abin da ya fi wannan.
To ka tashi? So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai.
Ku kasance tare da shirin Taskar Kannywood duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Algaita TV. Sannan kuma zai dinga zuwa muku a YouTube channel na Abnur Entertainment da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kishin maza, kishin maza, kishin maza, kishin maza. Na nan tafe.
Yanzu wannan fa ma'aikaci ne. Ma'aikaci na dai.
Me baka mamaki?
To ai dole ka duba shigar sa fa, ka duba cikon kansa.
Ka ga tsaya. Ni za ka rufa? Ni za ka ba fuska biyu? Tashi.
A'a, ranka ya daɗe, ka wannan a haka ai ba zai yi kuna tsaye muna tsaye. Mu fa muna girmama manya.
Tashi, tashi mana, tashi, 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 tashi.
Ka ce za ka yi min bayani akan dalilin da sa ka damfari mutane a restaurant.
Ranka ya daɗe, wannan magana ai ta riga ta wuce, kawai dai mutum ka riga ban bar waccan maganar ai.
Haka za ka ce mu?
Haka zan ce wa ranka ya daɗe, ai haƙuri.
To, ina jin ka, me kake tafe da shi?
Eh, dama ranka ya daɗe, na yanke shawara ne akan abin da ka ce in je in ɗan yi tunani a kai. Shine na ce ya kamata in zo in same ka akan maganar business ɗin nan. Eh.
To, ina jin ka. Wani irin business ne?
Eh, wallahi ranka ya daɗe, dama akwai wani business da na samu. Ina so ne zan fara zuwa China ni ma kawai in ɗan shiga kasuwancin na riƙa siyo injina da irin kuma game ɗin nan haka saboda harkar tana yi.
Eh, game dai, wani irin game?
Game dai da ka sani da irin wanda mutane suke taruwan nan, ni wallahi harkar tana yi. Dama idan harkar Allah ya taimake ka ta karɓu, a rana ɗaya ma za ka iya samun 100,000, 100,000 da wani abu.
A'a.
Eh.
Ka ce za ku zama billionaires kenan. Dama irin wannan game ɗin na san shi, wanda za ga matasa sun taru marasa aikin yi suna ta bugawa a irin shaguna ko wurare haka ko?
Ranka ya daɗe, ai harkar ce ba ku fahimce ta ba. Ba marasa aikin yi ba ne, ai wa'annan su ne suke kawo kuɗin. Harka ce mai kyau, idan Allah ya dafa ma 100,000, dubu da wani abu ake yi. To ka gani ma in Allah ya taimake ni zan iya zama billionaire a cikin matasa.
To yanzu a taƙaice kamar jarin nawa kake buƙata don yin wannan business ɗin?
Eh, dama wanda ya kawo min harkar mun yi magana da shi, ya ce mafi ƙarancin jari shine ka fara da dala 50,000.
To.
Shine na ce eh, bari in sanar da kai.
Ba damuwa, in dai wannan ne za a yi dala 50,000 ko?
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ranka ya daɗe. Allah ya inganta rayuwa.
Amma dai yanzu baka ji ba. Za ka fara aiki a wannan kamfanin daga nan zuwa lokacin da za mu gama shirye-shiryen da zan ɗauki kuɗin baka. Zai dinga aiki a nan. Abin da nake so da kai shine ka sa mai ido. Ka tsaya ka riƙa kallonsa kana nazartarsa, duk lokacin da ya wani kuskure ka cire dala 1,000 a cikin dala 50,000 ɗin da ake da niyyar za a bashi. Ƙwarai.
Na yarda, na karɓi laifina, na faɗa Sa'adatu maganar ku da Fatima. Amma fa ba da zuman wani munafurci ko da wani terere ba. Kawai na faɗa ne domin ba na son magana auren ku da Fatima ya samu matsala. Asali ma, Sa'ada kai ka faɗa mata. Domin ita bata san komai ba, ni ma kuma ban san komai a cikin zance ba. To tunda ka faɗa mata, what is the big deal?
The big deal shine menene sa za ka gaya mata cewa zan saki matata akan me?
Wai da Allah kai har yanzu baka daina wannan gurɓataccen tunanin ba?
Kawai abin da na lura, ka gane, duk wani magana na cikin gidana na daina tattaunawa da kai.
Fine and good. I'm happy to hear that. Tunda har kai da kanka yanzu ba ka son maganar rabonku da Fatima ya fita waje. Haka ake so. Sannan ita waccan kuma mai mura tsuntsayen ta riga ta gurɓatar maka da tunaninka. Saboda haka ni zan tafi.
Yaushe ne tafiyan ku Agadas?
Well, ka san baba. A ce mun wai baya son ya ga na taka kafa cikin Agadas.
A kan me?
Ka manta da shi. Ni ba auren 'yarsa zan je ba. Zan je ɗaurin auren ƙanwata ne. Kaga, ya kamata ka tashi ka shiga. Dan na ga alama shukin soyayya ya soma damunka.
Duk yadda ake ciki za mu yi magana da kai.
Okay.
Fatake, fatake,
Ina nan ina jiraye da kai, ko kwana za ka yi kana jan carbin ga munafikin Allah.
Munafuka. Zama kam ai ya same ki. Dan gaskiya ba zan gama wuridin nan ba sai kin yi likis.
Baƙuwa, ga ƙarin abin sha kuma baki sha ruwa ba.
Har da wasu ɗawainiya kuma? A'a, ina nan ina jiraye da malam ne. Ya gama addu'a mu sha tare.
Nan za ki ƙarata. In za ki sha ruwan ma gwamma ki sha, ko ki sha lemun ma ya fiye miki. Ƙila ma da shi kawai za ki tsira.
Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam.
Ba mun dawo daga siyayya. Yanzu za mu je gidan ƙunshi, zaki bani kuɗi.
Hannatu, baki ga baƙuwa ba?
La, ya haƙuri. Wallahi ban ganki ba. Hankali na na ajihun baba, ina yini?
Lafiya.
An shigo lahiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau, madalla.
Amarya kenan.
Na gode baba. Bari mu je kada yin dare. Ma?
To, a dawo lahiya.
Lallai amarya. Hankalinta na can gurin ƙunshi. To a yi shirye-shirye lafiya.
Amin.
Shegiya nera. Wagga ɗaya ba ita ce ba ta son kowa ba sai wanga figaggen ɗan makarantar ba, in ba shi ba sai rijiya.
Ai ba maganar naira ba ce ba. Ai Hannatu yarinya ce mai tarbiyya. Tunda ta samu tarbiyya daga gidansu. Kuma yarinya ce mai biyayya kuma tana biya umarnin uwayenta.
Na ga alama.
To, ni dai zan ta ga an kawo kayan nan.
To, a dawo lafiya.
Amin.
Uwar amarya, uwar gida sarautar mata.
Kaji. Ka fa da ke gida fa.
Ina gaya maka zancen nan. Wuri fa ya yaɗu. Subhanallah. Billahi lazi. Ya kuka ga gida?
Ha, Alhaji, gida fa yayi.
Allah.
Amma Alhaji Nura Kash, da alama baka taɓa yin amarya irin wannan ba.
Wannan ta musamman ce.
Ce ba, in tambaye ka. Ita wannan amaryar ta zo ta zauna ne ko ta zo ta ci rabanta ta tafi ne?
A'a, idan ta iya allanta sai ta shekara 3 tana wankewa.
Ye?
Gaskiya ne.
Abiyo, da Allah ku zo ku ga sabon gidana da Alhaji ya saya mu.
Me ka kubi gidan nan? Dan na zuwa.
Ba matsala, ba matsala. Gida fa yayi.
Yawa, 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 yawa.
Dubinka ta cika. Tun da ka zaga ban ɗaki na san wurin ƙaryan kan nan ta ƙare. Dole ma ka saurare ni mu yi magana da kaiya. Gara ma ka yi magana don ba ƙyale ka zan yi ba.
Yanzu me ya haka Kande? Ina cikin roƙon Allah na.
Zauna mu fahimci juna da kaiya.
Na zauna, to me?
Kaso na.
Kasanki?
Eh.
Wanda Alhaji ya baki fa?
Ina ruwanka da wanda Alhaji ya bani? Kai ka haɗa da shi ko ni na haɗa ka da shi? Wannan percentage ne ba dole a bannawa.
To amma ki sani ina sanar da duk abin da yake samu ta dalili na a wurinsa.
Ta dalilin ka ko ta dalilina, waya maka hanyar samu? Ni na haɗa ka da shi ya. Kai da iskar rayuwa ka bi ɗan ƙare maka na busa maka wata haka kai mun gori za ka fito ka bani nawa ka san da tikitin tahiya bikin ga koko sai na tara ma jama'a gurin ga.
Kamare ni, sweetheart.
Amareki. Wani irin rashin hankali ne da iskanci ki zo ɗakin amaryata ki cika shi da hayakin shisha. Kina hauka ne?
Saboda amaryarka kamare ni?
Na mare ki. Me ba miki ba? Me ba miki ba? Ko ni da ke mun yi alƙawarin cewa irin wannan gidan shine gidanki. Ba gidan da ya dace da ke ba ne. Ke ba inda ya dace da ke illa otal. Shine zaki zo ki fula ma ke.
Akan mace irina wacce ba za ta taɓa yi maka irin abin da na yi maka ba shine kamare ni?
An mare ki. An mare ki. Za ki wuce ki bar nan ɗan gidan nan ko sai
Zan rama ta inda baka taɓa tsammani ba.
Zo ki fice. Dan ragowar haƙurin da ya rage wallahi kafin cire in fuffuke ki zo ki wuce. Yar iska mara mutunci. Za ki wuce. Za ki iskanci. Za ki wuce. Fita. Oh, na shiga uku kai na fara juya. Ko kuyi ko yar iska yarinya la ilaha illallah.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ilaha.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Dahir Kitchen, gidanki a hannunki daga Algaita TV. Mafita shiri ne da zai sa ka san kanka a bisa doka da oda daga Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Yanzu kin ga wannan kuɗin kandan Argungu nan dai sefa sefa ne.
Ko dala Amerika ce, ni ma na ɗan sana rabon.
Wannan kuɗin akwai sauran hidima kansu.
Ni ma uwa amarya ce, kana da saura ka siyo. Idan uwa amaryar ta zo, ka faɗa mata mu haɗa a jirgi, kai kuma ina jiran tikiti na zuwa dare.
Tikiti kenan manya. Ai ke sai dai ki ji ana hawan jirgi a ta biki. Bari ma in kira shi ta 'yan dare. To kila a samu inda aka raba ki, amma ba dai jirgi ba.
Aboki, lafiyan ka kalau kuwa? Eh, ya ke cin abinci kamar mutumin da ya kwana bai ci ba. Wannan wani irin tsinanniyar tarbiyya ce haka kake cin abinci a tsaye? Aboki, ko ka koma shaye-shayen naka ne?
Mamsi kenan, dama wa ya ce miki na daina?
Au, har ma faɗe kake cikin alfahari baka daina shaye-shaye ba.
Ina ji Mamsi, ki haƙuri. In Allah ya yarda zan daina. Ki dai kawai ki taya ni da addu'a. Da zarar na zama mai kuɗi. Ni in ba ma irin su codeine ɗin nan ba ma fa ba zan sha wani abu ba.
Cabɗija, to in dai addu'a ce ka tara ka samu, amma ba sai ka kawo kafan alƙalami. Ba na wani abu yanzu.
Da a ce in nai kuɗi ba za ki riƙa tuna min ba, to da na baki. Kina ji Mamsi, yanzu kawai ki sauke naki hakkin ki mun addu'a.
Ha, jiya ka ce za ka siya min kati. Sai ka saya min katin nan yanzu in sa a waya, tunda amfani zan yi da shi.
Haba Mamsi, trust me. Tunda na ce ba zan siya miki ba, ai ke ma kin san halina, ba zan taɓa siya miki ba. Ki je ki waya da waccan muguwar. Haba Mamsi, da Allah ki bar wannan magana.
Aboki, wa ya gaya maka da ita zan yi waya?
Za ki gaya min wannan maganar, idan ba ita za ki kira ba to wa za ki kira? Kawai ki bi mu da addu'a. Shine kawai.
A'a, ita ma ta kirawo mana, tunda ta san ta cinye min na flashin ɗin, ɗan katin da nake shi nake flashin ta cinye, ai sai ta kira ni. Ha.
Ni zan fita sai na dawo.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Ya dai, kaman jiki yana damun ki ko?
Na komai, ka je ka.
Subhanallah. Fatima. Tashi.
Yawa, ina gajiya. Ka fa sa staff number ɗinka fa. Kar ka manta da signing.
Barka dai mai gida.
Kai, ya kai?
Haba mai gida. Yanzu na zo mana.
Ai ka san ka zo latti. Kai ko dot ka ƙara fa ka san ka zo latti fa.
Haba ranka ya daɗe, wannan irin aiki ne za a ce ko sakan ka ƙara wai a ce.
Eh, an gaya ma kar ka ƙara zuwa wannan latti. Ka san ka makara, sakan nawa ka ƙara? Baka makara ba, ai ko dot ka ƙara ka riga ka makara.
To yanzu manaja kana nufin saboda wannan abin shine za a cire min dala 1000?
Ƙwarai kuwa, ba za ka shiga ba kuma ba za ka sa hannu yau ba.
Manaja kana shige min hanci da kudindini, wallahi wata rana sai na cimma Allah.
Kai ni kake gaya haka?
Yawwa, ai gara da kika kawo kanki, yar halas. Hello, uwar ɗaki na, ranki ya daɗe, Allah ya ban min ke.
Sorry Baba Tala. Wallahi kin kira ni lokacin ina kan patient ne, sai da aka kawo min wayar.
A gara da kika bari kika kira a tsanake. Saboda kar ki ƙara wa marar lafiya lura, saboda kiran ba na daɗi ba ne.
Kin ga dakata. Ya sake ta ne ko bai sake ta ba kike mun gatse?
Uwar ɗaki na, yana maƙale da ita. Yau wai babu lafiya, ba ki ga yadda hankali ya tashi ba. Sun garzaya ya asibiti da ita. Na zaci ma asibitin ku aka kawo ta. Ashe ba nan ba ne ba. Hello? Hello, uwar ɗaki na. Hello, hello, hello. Ha. Kashe wayar ta yi ne ne? Hello? Hello? Oh, aje wayar ta yi? Ke ma ki ji, ki ji ba daɗi tunda kin zama marowaciya.
Assalamu alaikum. Dalla, dalla, tambaya muke ina ne maternity dalla?
Ok, ku biyo ni nan ne aka ce maka. Ka ce nan ne. Sorry, sorry, sorry.
Ha, wai waye ne ko so kake in zo in buɗe da kaina?
Amma dai kin san cewar wannan tsayuwar da kika yi a cikin mintunan da na baki ne kike yin ta ko?
Dokta, da za ki ƙara min minti 2. Ina son miki magana kan abin da ya shafi lafiyarki ba lafiyata ba.
Ya mace abinku. Masha Allah. Sai dai abin da ba za mu iya ganewa ba shine da wa ta yi kama, maman ko baban. Amma ladies first, ke da wa kike so ku ta yi kama? Ke ko baban?
A ni na fi son ta kama da Yaya Ahmad.
To, da kyau, to kaifa?
Fatake, fatake.